Maimunatu. Ina fatan dai kin sanar da baba saƙona.
A'a, ni ban sanarwa kowa ba, sai dai Umma ce da muka yi magana da ita.
Haba Maimunatu, me yasa kike mun haka? Ko so kike shekarar nan ta ƙara yi ban shiga daga ciki ba?
A'a, ni ban ce ba.
A'a. Abin da kike nufi kenan mana Maimunatu. Ko ɗan cirani ne ni dai yanzu ya ci a ce an gama tantance ni. Kin san gidanmu, kin san waye ni, kuma kin san ina da aikin yi. Haba Maimunatu, me kuma kike ji a kaina? Eh?
Kamis, ina da buri da yawa a rayuwata. Ina da dogon buri akan rayuwata da ta iyayena, Kamis. Hakan ne yasa duk lokacin da maganar aure ya zo min, sai in ji zuciyata ta cika da fargaba wallahi.
Ai na ɗauka wannan maganar mun daɗe da rufe ta tun a zuwan da na yi na farko.
Saboda sanin halin maza, shi yasa nake yawan bitan magana. Na sha wahalan karatuna, sannan na ci bashi a gurin iyayena, sun hana kansu sun bani, domin suna tunanin wata ran zan saka musu ko da kaɗan daga cikin abin da suka mani. Ina son na samu aiki domin wannan hanyar ne kaɗai hanyar da zan bi in taimaki iyayena, ni ma in tsaya da ƙafafuna.
Idan na fahimce ki, saboda wannan maganar ne kika kasa sanar da baba zuwan 'yan gidanmu ko?
Ina neman ƙarin tabbaci a gare ka, domin idan muka yi aure, garin da kake aiki za mu koma. Samun aiki kuma a can zai mun wahala fiye da nan.
Maimunatu, ko a ƙasar waje za mu zauna, haƙƙina ne in nema miki aiki. Bare kuma a state ɗin da muke a nan za mu zauna? Na baki da wata matsala.
Ka tabbata idan na samu aiki a can za ka bani na yi?
Kwarai kuwa.
Ka fa mun alƙawari.
A'a.
Ina ta shiryawa, ashe ke kina gindin murhu.
Ina nan wallahi malam, ka fito?
Na fito.
Ayyo Allah na. Ashe ka fito.
Eh, fita zan yi.
To, sannu da fitowa.
Ina babata ne?
Malam, ai ka san halin Maimuna yadda take. Tunda suka haɗu da Alkamis, ya za a yi ta zauna a gida? Suna ƙofar gida suna tare. Ba sa son rabuwa.
Gaskiya ne. To kin ga ko bai kamata a ce in fita suna tsaye in gilma musu ba.
Gaskiya ne kuma hakan ma.
Kamata yi kawai in zauna. Sai in sun gama abin da suke in so na fita.
Gaskiya ne. To za ka jira kenan.
A zan jira mana.
Ka san mutumin shi ma Kamis ɗan albarka ne domin yayo gadon mahaifinsa. Allah dai ya ji kan babansa da rai da lafiya.
To sai daman zaman jiran da na ɗaki ki zo. Ina batun da muka yi na cewa ki gaya wa babata ta gaya wa Alhamis ya turo iyayensa mu yi magana a wurin nan.
To ai malam, ka san tun ranar da ka gaya min ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na sanar da ita amma kuma bai da gidan ba ne Kamis. Yau tun da ya zo ta fita, mu jira mu ji zuwanta ko za ta zo da labari.
To kin ga zaman nama zai zama da ɗiyan ni kenan ko?
Gaskiya ne.
To bari in zauna. Shiga ki ɗauko min littafi na dan ba na zauna haka ba.
To bari in ɗauko maka. Bari in ɗauko ma.
Yes.
Maimunatu, na lura kamar a cikin ƙawayenki akwai masu yi min zagon ƙasa.
Me yasa zaka ce haka?
Na ga kamar suna so su juya akalar soyayyar mu ne.
Ko kaɗan, ba wanda yake zuga ni ni kam.
To idan ba haka ba, me yasa zuciyarki take tunanin ba zan bar ki ki aiki ba?
Kawai dai tambaya ce.
To ina so ki cire duk wani shakku da yake ranki in dai akan Kamis ne. Ko an kai ki gidana, ko da da kwana ɗaya ne kika samu aiki, to da kaina zan ɗauke ki na kai ki ki yi reporting. Ƙwarai kuwa. Kuma bari in faɗa miki abin da ma baki sani ba. Tun daga ranar da kika amince da ni, na fara nema miki aiki a wurin abokanaina wanda suke 'yan garin ne su.
Ko gobe ma a turo.
Allah.
Babata mashiriri ce, yarinya ce.
To.
Saboda ta fuskanci cewa Alhamis ya nuna ina santa, shine take ƙoƙarin ta kafa masa wasu sharaɗai kuma na alkawari.
To ai ni malam ban ga laifinta ba, kuma ina goyon bayan Maimuna. Saboda kakka manta fa, idan ya aure ta ba anan zai bar ta ba. Inda zai kai ta babu wani nata a kusa. Kaga tana da hujja da yasa ta yi hakan.
Ni dai kam shaida ne akan babata.
Ah, to.
Bayan ƙoƙari da take da shi da sana'o'i da ta iya kala-kala a ilimin mu. Alaikum salam. Yawa sannan.
Yar gidan baba.
Ilimin ma ba a banza. To na ga kin tsaraf kin shigo, kin baro kada kora mun ɗan kai. A to kika kora mun shi, ke ma baki zo na gidan ba.
In ban da abin kamala, Maimuna ta kori Alkamis? Wallahi faɗa ake yi. Tabɗi da. Zo mana ki faɗi yanda aka yi.
A ƙyale ta.
Wallahi talla wannan dariyar tata.